Labarin kuwa, sana a hankali ayyukan 'yan daba na ci gaba da karuwa a jihar Kano tun daga ƙarshen shekarar 2023, lamarin da yanzu ya kai wani matsayi mai tayar da hankali. Wannan tsagerancin da ke ƙara tsananta ya fi kamari a ƙananan hukumomi biyar da ke tsakiyar birnin Kano, ko waɗanda suka haɗa da Gwale, sai ƙaramar hukumar birnin Kano da Dala da Kumbotso da kuma ƙaramar hukumar Ungogo. A cikin waɗannan yankunan, unguwanni da suka fi fama da wannan matsalar sun haɗa da Ɗorayi da Ja'in, sai Yakasai da Sheka da Zango da Zage da Ƙofa, sai Mai Dile da Rijiyar Lemo da Kurna da Rangaza da ke cikin karamar hukumar Ungogo. A saboda haka ne muka haɗa muku rahoto na musamman wanda ya duba kan wannan matsalar da ma bazuwarta, tare kuma da hanyoyi da za su iya zama mafita akan matsalar. Ga Bashir Faruk Durumin Iya da ci gaban rahoton.
Tunan gaba kaɗan da zarar mun samu wannan rahoto za mu gabatar muku da shi. Sai dai kafin nan, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da rabon sabbin taransomomi guda 500 ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Da yake jawabi a jiya yan kaddamar da rabon taransomomin, gwamnan ya ce wannan mataki na daga cikin alkawuran gwamnatin sa na inganta rayuwar al'umma, musamman ma a yankunan da suka shafe shekaru ba su da wutar lantarki. Gwamnan ya ce samun tabbataccen wutar lantarkin bata tsaya ga iya buƙatar rayuwar yau da kullum kaɗai ba, har ma da zama wani muhimmin ginshiƙi na bunƙasa arziki da inganta darajar al'umma. A cewar gwamnan, kasan farko zai ƙunshi taransomi guda 250 masu ƙarfin 500 kVA da 300 kVA sai 200 kVA, domin su dace da buƙatun wutar lantarki na kowane yanki da zai ci gajiyar shirin. Ya kuma roƙi jama'ar Kano da suke da su kare kayan daga masu lalatawa ko sata, ta da umarta dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da su kafa kwamitin tsaro na kula da na'urar domin kiyaye su daga ɓata gari.
A wani labarin kuwa, ɗaya daga cikin manyan jagororin 'yan adawa a Najeriya, Peter Obi, ya ce zai nemi takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2027, yana mai karyata jita da ke cewa zai zama ɗan takarar mataimakin Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin wadda aka gabatar a daren jiya, Obi ya tabbatar da cewa zai nemi takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Da aka tambaye shi ko yana duba yiwuwar zama abokin takarar Atiku a zaɓen 2027, Obi ya ce babu wanda ya fara tattauna hakan da shi zuwa wannan lokaci. Tsohon gwamnan jihar na Anambra ya jaddada cewa har yanzu yana cikin manyan 'ya'yan jam'iyyar Labour, ko da yake yana cikin ƙawancen jam'iyyun hamayya a cikin ADC domin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC. A nan kuma, Majalisar Dattawa ta ce babbar kotun tarayya da ke Abuja bata miƙa musu kwafin hukuncin da ta yanke na soke dakatarwar watanni 6 da aka yi wa Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ba. A ranar Juma'a ne mai shari'a Binta Nyako ta umarci majalisar da ta dawo da Sanata Natasha bakin aiki, tana mai bayyana dakatarwar da aka yi mata a matsayin wadda ta wuce gona da iri. Sai dai mai magana da yawun majalisar, Sanata Yemi Adaramodu, ya ce majalisar ta karɓi hukuncin kotun. Adaramodu ta bayyana cewa kafin a samu cikakken kwafin hukuncin da kuma tantance shi bisa shawarwarar lauyoyi, majalisar za ta kaurace wa ɗaukar duk wani mataki da zai iya cutar da matsayinta a shari'a. A nan kuma, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero ya ce sun rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin neman ganawa da shi kan rikicin ƙananan hukumomi a jihar Osun. Rahotanni na cewa rikici ya kunna kai a jihar kan sahihancin shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa. Wannan takaddama ta durƙusar da harkokin mulki a matakin ƙananan hukumomi na jihar, inda jami'an jam'iyyar da ke mulki ta PDP da na APC ke kirarin mallakar ofishin ƙananan hukumomi 30 da kuma sauran madafin iko na ƙananan hukumomi. Lamarin dai ya janyo yajin aikin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE, wadda ta tsayar da ayyukan kacokan a faɗin ƙananan hukumomi tun daga watan Fabrairun bana. A dai cikin labaran na Barka da Asuba, rahotanni sun bayyana cewa sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar matsaloli, za mu muku musamman ma rahoton nan kan abin da ya shafi matsalar kwacin waya da ake fuskanta a nan jihar Kano.
Mai sauraro, ana sauran labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a dakace mu.
Ganyen shayin Akbar bai tsaya ga dumama jiki kawai ba, yana ƙara sanya nishaɗi a rayuwa. A duk lokacin da ka sha shayi da ganyen Akbar, za ka samu karsashi na musamman. Ganyen shayin Akbar an yi shi ne da zallar ganyen shayi na Ceylon da ake samu a Sri Lanka. Kana za ku iya samu a dukkanin shaguna mafi kusa da ku. Ganyen shayin Akbar na zuwa da ɗanɗano iri-iri kamar baƙin shayi, ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, lemo, mangoro, cranberry apple. Kwarai kuwa, sabon ganyen shayin Akbar mai zuwa ɗanɗanon cranberry apple da dai sauransu. Kasance da ganyen shayin Akbar a duk inda kake. Ganyen shayin Akbar, abokin mu'amalar rayuwa na yau da kullum.
A nan kuma rahotanni na bayyana cewa an fara zarge-zargen samun baraka a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano bayan da aka hangi jagororin jam'iyyar ta APC a lokacin da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya kawo ziyarar ta'aziyya ga iyalan Alhaji Aminu Dantata a nan jihar Kano a ranar Alhamis da ta gabata. To sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa wakilan gwamnati daga jam'iyyar NNPP duk sun halarta a wurin, sai dai ba hangi kowane jagora daga jam'iyyar APC na jihar Kano ba, wanda wannan al'amarin yasa ake ta raɗe raɗin cewa akwai yiwuwar an samu baraka a jam'iyyar ta APC, musamman ma bayan ficewar ko saukar Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Abdullahi Umar Ganduje dai shine tsohon gwamnan jihar Kano wanda kuma daga bisani ya kasance shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, amma a ranar 27 ga watan Yuni ya yi murabus daga kan kujerar. Yanzu mai sauraro za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda ƙasashen ƙungiyar BRICS sun marawa Iran baya a taron da suka gudanar a birnin Rio de Janeiro a jiya, inda ƙungiyar ta kalubalanci hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai akan sansanonin soja da na nukiliya da wasu muhimman wurare a ƙasar. Ƙungiyar da ke da mambobi 11 ta bayyana cewa hare-haren sun saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan matakin da na ƙungiyar ya kasance nasara ta diplomasiya ga ƙasar ta Iran, wadda bata samu cikakken goyon baya daga yankinta ko duniya ga baki ɗaya ba, tun bayan shafi tsawon kwanaki 12 ana lugudan wuta tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya ƙare da kai hare-haren Amurka kan cibiyoyin nukiliyar Iran da ke Natanz da Fordo da kuma Isfahan. Taron ƙungiyar BRICS ya hada da Iran da babban abokin hamayar Isra'ila da kuma ƙasashe irin su Rasha da China, waɗanda ke da dangantaka da kwatan tsakanin su da Iran.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta ɓangaren na kasuwanci, hukumar kare sirrin bayanan 'yan ƙasa NDPC ta ci tarar kamfanin MultiChoice Nigeria fiye da naira miliyan 766 saboda keta dokar kare bayanai ta Najeriya. NDPC ta bayyana cewa ta kakaba wa kamfanin mallakin ƙasar Afirka ta Kudu wannan tara ne bayan binciken da ta shafe shekara guda tana gudanarwa. Hukumar ta gano cewa MultiChoice na keta hurumin bayanan sirri na 'yan Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare ba ta da bin ƙa'ida ba. A cewar hukumar, a bisa haka ne ta umarci kamfanin da ya ɗauki matakan da suka dace domin gyara wannan babban kuskure.
Za ku saurari labarin wasanni.
An ayyana 'yar wasa Esther Okoronkwo a matsayin 'yar wasa ta jajircewa a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Falcons suka lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ƙasar Tunisia da ci 3-0 a rukunin ba na gasar cin kofin mata ta Afirka.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To kafin mu je ga wannan, bara mu koma ga rahotonmu na musamman da Bashir Durumin ya haɗa mana, wanda a halin yanzu za mu saurare shi da ya duba kenan kan matsalar kwacen waya da suka addabi wasu ɓangarori na cikin ƙwaryar birnin Kano.
Ga Bashir ɗin da cigaban rahoton nasa.
A cikin makon da ya gabata, wasu 'yan daba ɗauke da muggan makamai, ciki har da abin da ake zargi cewa bindiga ce, sun mamaye unguwar Yakasai da ke birnin Kano a daren Juma'a da misalin ƙarfe 3 na dare. Wasu daga cikin waɗanda al'amarin ya ritsa da su sun ce suna cikin bacci a gidajensu lokacin da ɓata garin suka far musu bayan sun ɓalle ƙofofinsu ta ƙarfin tsiya tare da jikkata wasu da dama. Hamisu da Sunusi na daga cikin waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su.
Mu biyu suka riske mu a ɗaki. Mun fi minti 15 muna daga da su. Suna da makamai, mu kuma ba mu da komai. Wani zuro takobi ya sare ni aka.
To a nan ne suka harbi, sun harbi mutum huɗu. To amma Allah ya taimake mu, mun yi report. Akwai kwanso na shi bullet ɗin da suka harbi da shi sun ya zube a kasa, mun ɗiba mun danka wa DPO hannu da hannu.
Daga baya wasu matasa a unguwar ta Yakasai sun yi ƙoƙarin tarwatsa ɓata garin, al'amarin da ya janyo aron gama tsakanin mazauna unguwar da kuma 'yan daban, har da kai ga ɓata garin suka harbi wasu mutane guda huɗu yayin da wasu da dama suka ji muggan raunuka.
Abin da suke harbin ya same ni a lebe, ya shiga ya fasa ya fita. Ɗaya yana zara takobi kawai sai kawo min sara. Na sa hannu na tare, sai kawai wani yana zuwa shi ma sai sabgan gora a gwiwa. Na kwance a ƙasan fa na faɗi, wani yana zuwa kuma na juya zan tashi sai wani shi ma ya sauken gora a kafaɗa. Ba zan iya tafiya ba, na yi taga-taga na hantsila na faɗi. Wani ya ƙara zuwa shi ma yana zuwa sai ya sauken gora a cinya. A hakan ina kwancen an yi min wannan dukan da wannan harbin. Wallahi sai na hangi wani shi kuma ya to yana cewa ku kashe shi mana, ku kashe shi. Ban san ya aka yi aka ɗauke ni ba, ban san me ba, wuta ta ɗauke a sannan.
Sai muka ji kiwo ana ta barayi barayi. Da na fito sai muka bi su katakwaye wasu da duwatsu haka muka bi su muna ta barayi barayi, a kawo man ɗauki, a kawo man ɗauki. An harbe ni aka an kai na asibiti.
Kazalika Garba Dan Maliyo, mazaunin unguwar Durumin Zungura, ya ba wa Arewa Rediyo labarin yadda masu kwacen waya suka yi wa unguwar kan karofi, Durumin Zungura, Zage, Zango da kuma Ƙofar Nasarawa tsinke.
Babban dai abin ne ya fi tayar mana da hankali wannan sace-sacen da ake yi mana a wannan yanki namu. A zuwa a takin ɗinka da wuƙa ƙarfe 12 dare, to yanzu ta kai ta kama balla maka ƙofa za a zo aishi. Tsakanin Zage, Zango, Ƙofar Matarimi su ne ake samun wannan faɗace-faɗace. Amma yanzu Allah ya taimake mu, salewar manyan unguwa da mutane da 'yan kwamiti da aka haɗu aka tattauna aka samu maslahar wannan faɗa.
An kuma samu rahoton irin wannan abu a unguwannin Sheka da kuma Maidile da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano, inda ɗaruruwan matasan ke tare titunan unguwannin da tsawon wasu sa'o'i suna cin karensu ba babbaka. A yayin ziyarar da muka kai Tudun Fulani, 'yan kifi da ke Rangaza, karamar hukumar Ungogo kuwa, mazauna unguwar sun koka kan yadda faɗan daba ke hana su gudanar da al'amuran su na yau da kullum.
Gaba ɗaya muna cikin firgici da tashin hankali. Mun waye gari da wasu gawawwaki wanda waɗansu suka yi shiga irin ta mata hijabi, suka hauro cikin unguwa suka zo suka sassara su.
Tudun Fulani A da Tudun Fulani B, yan kifi kenan kan mayanka, kuma a sa ido akan su Bacirawa da kuma ɓangaren Dragon da Dale da suke shigowa, su ne suka sama tsakiya.
Shi ko Ahmad Sani Abdullahi ya shaida mana yadda 'yan daba suka far musu da adduna da kuma sauran muggan makamai ba tare da sun musu laifin komai ba, inda suka ji masa mugayen raunuka.
Muna zaune muna hira kawai, ni ban san hawa ban san sauka ba, yaran nan sai ji ne sun samun sara duk ko ina. To bayana sun sare ni a baya, sannan ga hannuna nan, sannan nan ga gefen ido na, bayan kunnen nan nawa ma in ka duba na bayana ma sun fi yawa. Duk wannan ba komai ba ne ka gani a zahiri. Raunin da na saka riga na rufe dole zan ji babu daɗi saboda kasancewa shine na farko da ya same ni.
Yayin da take nuna damuwarta, wata ƙungiya mai rajin kawar da cututtuka masu yaɗuwa da inganta zamantakewar matasa, wato YOPSIS, ta buƙaci gwamnatin Kano da ta yi gaggawar ayyana dokar ta ɓaci akan faɗan daba da ƙwacen waya. Shugabar ƙungiyar Zainab Nasir Ahmad ce ta yi wannan kira yayin wata ganawa ta musamman da manema labarai a nan Kano, inda ta ce al'amarin ya kai intaha yanzu haka.
A cikin kiraye-kirayen da muke da shi, muna kira ga gwamnati akan ta saka dokar ta ɓaci akan abubuwan da ya shafi harkar rigingimin daba da kwacen waya a jihar Kano. Sannan kuma kwamitin tsaro wanda aka kafa shi a jihar Kano domin ya tabbatar da zaman lafiya da kuma canza rayuwar matasa, ya kamata a ce an shigar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyin matasa wanda suke yin aiki akan abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya.
A yayin da wannan matsala ke ci gaba da zama barazana ga lafiya da kuma rayuwar al'umma, akwai buƙatar masana da sauran ɓangarori na masu ruwa da tsaki su haɗa tunaninsu waje guda domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi unguwanni da dama a cikin birnin Kano. A Ci gaba da kasancewa tare da Arewa Rediyo cikin wannan mako, yayin da za mu ci gaba da lalaban mafita akan wannan matsala tare da taimakon al'umma da dukkanin bangarori na masu ruwa da tsaki, ƙarƙashin gangamin da muka bijiro da shi mai taken "Tsaronmu haƙƙinmu ne". A cikin makon da ya gabata, wasu 'yan daba
Duka mai sauraro, abin da ya sami kenan, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin muhimman kanin su da aka saurara tun da fari. Tun da farko an ji cewar gwamnan Kano ya ƙaddamar da rabon sabbin transfomomi guda 500 ga ƙananan hukumomin Kano 44. Peter Obi ya tabbatar da cewar zai nemi takarar shugabancin Najeriya a zaɓen 2027, tare da jaddada cewar har yanzu shi ɗan jam'iyyar Labour ne. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa na son ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu kan rikicin ƙananan hukumomin jihar Osun. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen ƙungiyar BRICS sun marawa ƙasar Iran baya.
Sai rana ta haska azurfa ke ƙyalli, sai rana ta haska azurfa ke ƙyalli, kar maganar kenan a wannan rana.